نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa na kusa da na nesa, da waɗanda suke sauraron mu da kallon mu kai tsaye, da kuma waɗanda za su saurare mu kuma su kalle mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani. Kuna kallon mu da sauraron mu ne daga makarantar mu mai suna Darul Hadithi Salafiya da ke nan number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, jihar Kaduna a nan Najeriya. Alhamdulillah, yanzu da muke magana safiyar ranar Lahadi ce wadda ta daidai da 5 ga watan Jumadal Ula, hijira na da shekara 1434, daidai da 17 ga watan March shekara ta 2013. Allahu Akbar. Wannan rana tana da girman tarihi ga tarihin Ahlus Sunna a Najeriya. Wannan rana tana da girman tarihi a tarihin makarantar mu ta Darul Hadith. Wannan rana ce babba ta farin ciki. Malamai da ke nan za mu ce to yau kakaku ta yanke saƙa, domin ga shugaban malamai ya zo. Allahu Akbar. Don haka yau kowane malami ya shiga ya fita, ga shugaban malamai gaba ɗaya ya kawo ziyara zuwa ga wata matattara ta ƙananan ɗalibai. Allah Maɗaukakin sarki ya saka da alheri. Ga tsarin yadda muka tsara taron jama'a. Tsarin gudanar da taron shine buɗe taro da karatun Alƙur'ani daga malam ainihin Umar, ɗaya daga cikin malamai a wannan makaranta. Sannan sai kuma makasudin wannan taro, sannan sai gabatar da ainihin manufa ko kuma jaddada manufa ta wannan makaranta, da kuma bayanin alaƙar waɗannan manufofi waɗanda su suka kai ga wannan taro. Sannan daga ƙarshe zan miƙa abin gabatarwa a hannun Sheikh Abbas Isa Lauya, wanda zai gabatar mana da malam ya kuma gabatar mana da ainihin sauran malamai da suka rufo mushi baya. Muna fatan jama'a ɗan samu natsuwa kaɗan domin ainihin Malam Umar ya matso kusa ya karanta mana abin da ya sauƙaƙa na ainihin Alƙur'ani mai girma. Na'am. Tsaya daga nan kawai ko a tsaye ne malam insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ومن خلفه لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم. ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أأعجمي وعربي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد. ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bangare na biyu a makasudin taro. Makasudin taron nan shine ziyara da muka kai Jos daga makarantar nan tamu wurin Sheikh Al'allama Yahya, shugaban majalisar malamai ta ainihin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Allah ya saka da alheri. Malam da shi da sauran malamai da almajiransu suka yi mana tarba hannu biyu. Mun ji daɗi, mun gode, kuma mun zo duk mun zayyana wa ɗaliban makarantar nan. Malam, muna ƙara godiya, mun gode. Allah ya saka da alheri. Malam ya yi mana jawabai masu ƙarfafa gwiwa ƙwarai da gaske. Malam ya ba da shawarwari, malam ya mana addu'o'i, mun gabatar da buƙatar cewa muna roƙon a cikin ƙuncin lokaci da malam yake da shi a sa mana wata rana da wani lokaci da za a ziyarto. Malam ya faɗa kuma malam ya cika. Malam, muna ƙara godiya. Allah ya saka da alkhairi. Babu shakka ga duk wanda ya saurari wasu jeren giyar kasusuwa da ne guda huɗu waɗanda na sa musu take da farin saƙo na fatan alheri zuwa ga ainihin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Na kawo takaitaccen tarihin ƙungiyar da kuma shi shehin malamin da ya kafa ta, Sheikhul Imam Ismail Idris Zakariya, Allah ya gafarta mishi. Babu shakka, haƙiƙa tarihin ya nuna cewa manufar ita ce gyara. Wannan maudu'in na aje shi, za mu gayyato wani dattijo malami wanda mala ya fi ni sane shi daga garin Bauchi. Muna fatan insha Allah ta'ala zai zo wata ran zai mana ziyara wurin nan kuma zai takaita mana tarihohi irin wannan. To in ya so malam a lokacin zai kare mu da wasu waɗanda kuma za su ƙara rufa mishi baya insha Allah ta'ala. Allah maɗaukakin sarki ya saka da alheri. Bayani na gaba shine ita wannan makaranta tamu mai suna makarantar Darul Hadithi Salafiya. Mun kafa ta a cikin watan Satumba shekara ta 1990 daidai, yau kusan shekara 22. Manufar wannan makarantar ita ce ƙoƙarin dawo da al'ummar musulmi zuwa ga Alƙur'ani da sunna Annabi ingantacciya, Da kuma fassara su da fahimtar su a bisa fahimtar malaman farko a salafus salih. Ƙoƙarin tace abubuwan da suka maƙalƙale wa musulmi na shirka da bid'a da munanan tunani waɗanda ainihin sun zo ne sakamakon son zuciya da kuma hadisai na ƙarya da masu rauni, waɗanda waɗannan shirka da bidiyo'i su ne suka kashe haske da ƙyalle na ainihin addinin musulunci. Tarbiyyar musulmi akan addininsu na gaskiya da kuma kiran musulmi zuwa ga aiki da manufofin addini da kuma ɗabi'antuwa da ɗabi'u na addini, waɗanda wannan ne kaɗai zai sa musulmi su sami yarda Allah. Raya kyakkyawan tunani na musulunci a bisa fahimtar malaman farko na daga ainihin waɗanda suka gabace mu cikin sahabbai da tabi'ai, da kuma tabbatar da cewa musulunci addini ne mai 'yanci. Musulunci ba bautaccen addini ba ne wanda za a makala tunaninka da wani shehi ko kuma wani imami a hana ka ainihin kazar-kazar dangane da abin da ya dace kai. Sa'annan matsaloli da suke damun musulmi na yau da gobe, ƙoƙarin ba su shawarwari da kuma warware waɗannan matsaloli ta hanyar gayyato malamai da kuma ainihin malaman nan su karantar su kuma ainihin wa'azantar da mu domin su taimaka mana wajen abubuwan da suka dame mu domin a ga an watsake su. Domin ƙoƙarin cimma wannan manufa, makarantar Darul Hadith tana da tsarin kafa makarantu da ɓangarorin lafiya da ɓangarorin sana'a da ɓangarorin abin da ya shafi wato tarbiyya. Ɓangaren makarantu, makarantar tana da manufar samar da makaranta ta nursery da primary da makarantar secondary da cibiyar karantar da ilimin kwamfuta da fasahar zamani da kuma jami'a, wadda jami'ar muke fatan ta kasance tana da ɓangarori guda biyu. Ɓangaren farko mun sanya mishi suna Grand Qadi Abubakar Mahmud Gumi University of Islamic Law Zaria. Ɓangare na biyu mun sanya mishi Albani University of Information and Communications Technology Zaria. Makarantar tana fatan ta ringa gabatar da harkoki na ainihin wato sadarwa kamar ICT consultancy da internet services, samar da asibiti, pharmacy da kuma ayyuka na ainihin wurin gwaje-gwaje wato laboratory. Sannan cibiya ta gabatar da bincike dangane da harkokin magunguna da abubuwan da suke da alaka da haka, buga takardu, littattafai da yarurrukan Turanci, Larabci da Hausa da yaren Fulatanci da Yarabanci da yaren Inyamuranci da makamantan haka, samar da tashar talabijin da tashar rediyo da kuma buga kasusuwa da sidina da kuma yada su, samar da cibiya ta koyar da sana'o'i, harkar gyaran kwamfuta da harkar saƙa da ɗinki da kuma harkar unguwar zoma da kuma kula da lafiya, horar da malamai na musulunci ta hanyar hadda Ƙur'ani da hadisai da kuma ƙwarewa dangane da littafanmu na fiqh waɗanda muka ainihin san su a ƙasar nan da kuma waɗanda ainihin 'yan uwanmu ahli sunna suke ainihin ta'ammuli da su a sauran ɓangarori na duniya. Gabatar da bincike da gabatar da laccoci da taron ƙara juna ilimi dangane da harkokin addini, siyasa, tattali da kuma harkokin rayuwa na cikin gida da waje, samar da wurin ainihin renon yara marayu da kuma waɗanda ainihin ake zubar da su da sauransu. Sai kuma ɓangarorin da suka shafi harkokin kasuwanci, waɗanda waɗannan su ne ainihin manufofin makaranta a dunkule. A ƙarƙashin wannan manufar muka ga cewa haƙiƙanin al'amari duk inda 'yan uwa suke ahlus sunna 'yan uwanmu ne. A lokacin da muka ji labarin cewa Malam Muhammad Sani Yahaya ya kai ainihin ziyara ta ta'aziyya lokacin da Malam Mai Gandu ya rasu, Allah ya gafarta mishi, ya gabatar da wasu jawabai, babu shakka mun ji daɗin waɗannan jawabai ƙwarai da gaske. Waɗannan jawabai sun nuna ƙarin ilimi da dattako akan cewa a zo a haɗe. Malam ya ƙara mana sharhin waɗannan maganganun waɗanda mai yiwuwa malam ko zai ƙara mana yanzu, amma dai mu malam ya mana an ɗauka a ƙasar ko malam ya aiko mana da ƙasar. A yi ƙoƙari a cire gaba da ke tsakani, a bi juna sallah, a baiwa juna uzuri. Waɗannan kalmomi ne takaitattu guda uku, amma suna buƙatar mujalladai ne wajen sharhinsu. Malam, Allah ya saka da alheri. Malam bai faɗi wannan magana a baki ba kawai, a aikace sai muka ji ƙungiyar Izala ta haɗe. Muka ji duk inda ake sanarwa sai a ce haɗaɗɗiyar ƙungiyar Izala, sai mu ce alhamdulillah. Duk masoyin musulmi ya yi murna, duk masoyin sunna ya yi murna.
Muka kai ziyara, malam ya ƙara jaddada mana cewa ƙungiya ta riga ta haɗe, don haka an wuce wannan ajanda, yanzu sai aiki. To muka ce, to malam, kuna da 'ya'ya, kuna da jikoki da tattaɓa kunne ba su taɓa ganin ku ba, labarin ku suke ji. Akwai waɗanda wasu ma mun sanya musu murya a Sheikh Ismaila Idris, wallahi sai sun tambaya waye wannan, sai mu ɗan yi dariya. To yau dai wanda bai taɓa ganin Ismaila Idris ba, insha Allah ga carbon copy, insha Allah. Malam Muhammad Sani Yahaya babban malami ne wanda a wani kaset da wani dattijo ya aiko mini bayan a Sheikh Ismaila Idris ya gama kawo tarihin kafa ƙungiyar kaf, sai da malam ya wa'azi na wajen minti 45. Malam, Allah ya saka da alheri. Malam ya ziyarce mu. Na yi zarɓaɓin sanarwar cewa Sheikh Abbas Isa Lauya zai gabatar da malamai, sai dai an yi mini gyara cewa Sheikh Nasir Abdulmuhyi ko shine zai ainihin gabatar da malamai. Allah maɗaukakin sarki ya saka da alheri. Allah gafarta malam Sheikh Malam Nasir Yahya, Malam Nasir Muhyi, falyatafaddal, jazakumullahu khairan mashkura. Na'am, hayyakumullah. Bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah. Masha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna yi wa Allah tabaraka wa ta'ala godiya da yin salati ga ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ‘yan uwansa da sahabbansa da suka bi shi da imani, Allah ya sa muna cikinsu. Kuma muna roƙon Allah ya ji ƙan iyayenmu da iyayen iyayenmu da sauran jama'an musulmi. Muna gabatar da addu'a ga Malam Sheikh Ismail Idrisa da malaminsa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da duk waɗanda suka taimaki musulunci tun daga farko har zuwa yau da kuma waɗanda za su zo nan gaba. Allah ka mana sakayya gaba ɗaya da alkhairi. To kamar yadda shi Sheikh Muhammad Awal Abubakar Albani ya yi bayani, yau wannan tarihi na 5 ga wata na musulunci na wannan hijira ta 1434 da kuma wato a yau ne Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ya yi alkawarin kawo wannan ziyara, kuma gashi ina farin ciki in gabatar muku da isowar malam a wannan makaranta mai albarka. Akarmakallahu, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. To cikin wato jagorori da suka rako malam akwai waɗanda suka zo daga National Secretariat ta wannan ƙungiya, akwai Alhaji Adamu Musa Adam wanda yake shine mataimakin sakataren ƙungiya ta ƙasa, sai kuma National Publicity Secretary na wannan ƙungiya, Honorable Ahmad Ashiru. Sai kuma wato ɗaya daga cikin alaramomi wanda an jima can zai karanta wasu daga cikin ayoyin Allah masu girma, Malam Abdulrahman Ahmad. A cikin akwai Deputy Director na agaji na jihar Plateau, kuma sa'i na ƙaramar kuma Jos ta Arewa, kuma wanda yake lura da wato harkokin tsaro a gidan Sheikh, shine Malam Rabiu, shi ma gashi nan Musa. To a wannan gefe kuma akwai mataimakin shugaban ƙungiya ta wannan jiha, shine Sheikh Doctor, kuma shi Malam Albani ya san shi, Malam Nuhu Tahir Tajuddin. Allah ya saka da alheri. Sannan akwai sa'i na wannan karamar hukuma a na wannan jiha, Wato yanzu nan ya ɗan fita, shine Sheikh Abbas Isa Lauya. Sannan akwai shugaban majalisar malamai ta Federal Capital Territory Abuja, shine Malam Ibrahim Duguri, kuma sarkin malaman Duguri har yanzu, kuma ba Duguri ne. Sannan kuma cikin waɗanda suke nan har ila yau akwai Malam Shu'aib a wato Idris Kaduna, imam na masallacin na Gwamatse, kuma wato waɗanda suke suna tare da Malam a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi a tsawon lokaci har ya koma ga Allah. Allah ya ji ɗan malam. Kuma yana tare da Malam a Sheikh Ismail Idris ko har lokaci da Allah ya karɓi rayuwar malam shi ma. To akwai har yanzu cikin birnin Zaria dai akwai Salisu Malam Abubakar Salisu, shi ma na nan. Malam Abubakar Salih ko saurayi ne gashi nan matashi, kun san shi, shi ma a nan garin. Akwai kuma honorable former chairman na karamar hukumar Ancau, wani mutum mai sauƙin hali, gashi nan a nan ƙasa yana zaune. Allah ya saka da alheri. Akwai ɗaya daga cikin limamanmu na cikin garin Jos, wato Malam Muhammad Musa, Malam Musa Alburhan, wanda yake shi daga Makano yake, Malam ya tura shi wani aiki kuma ya biyo ta nan, shine gashi na Malam Musa Alburhan, limami ne na Juma'a. To sannan kuma akwai 'yan agaji waɗanda muka taho da su da sauran jama'a. Sannan ni kuma da nake magana, an riga an faɗi sunana, Muhammad Nasir Abdulmuhuyi, sakataren gasar karatun Alƙur'ani ta ƙasa baki ɗaya. Kuma a karmakalla, kafin za mu roƙi Malam Abdulrahman Ahmad ya karanta ayoyin Allah masu girma kafin a ci gaba. Malam Abdulrahman, bismillah, falyatafaddal mashkuran ma'ajura.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المؤمنين، لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا. صدق الله العظيم.
Alhamdulillah, wa naktafi bi hadha alqadar. Allah saka da alheri. Jama'ar Zaria, mutanen Zaria, muna muku fatan alheri. Wannan kaɗan daga cikin wato guzuri da malam ya taho da shi. Muna roƙon Allah ya taimake mu. Malam, bismillah.
To bismillah, jazakumullahu khair. Akramakallah. To jama'a, za mu miƙa abin magana kai tsaye ga Sheikh Al-Imam Muhammad Sani Yahaya. Mala, Allah ya saka da alkhairi. Bismillah. To bismillah, akramakallah.
Bismillah.
Akramakallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. To jama'a, na buɗe wannan tsayuwa don gabatar da jawabi da Allah ya sa shugaban wannan makaranta ta Darul Hadith, wadda take karantar da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama masu fasarta Alkur'ani mai girma, kuma bisa ga fahimta na salafus salihi na wannan al'umma ta musulunci, kamar yadda Shi shugaban wannan guri, Malam Muhammad Al-Awwal Ashek, ya yi mana bayani. Na buɗe da yawa Allah mai girma da ɗaukaka yabo da godiya da salati ga shugaban halittar Allah gaba ɗaya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Tsiran Allah da amincin Allah su tabbata ga wannan manzo mai girman daraja, shi da alayensa da sahabbansa da masu koyi da su da kyakkyawan aiki, bi da bi har zuwa ranar tashi alkiyama. Allah ya sa da mu cikinsu. To alhamdulillah, duk da ban sani ba ko minti 5 ne ko 10 ko 15 jawaban da zan yi.
Mala, ai fage naka ne.
To gaskiya ni in ga na zo na ga zunzurutun matasa musulmi ahli sunna akan wannan kyakkyawar manufa da na ambata dalilin kafa makaranta, kamar yadda muka ji daga bakin babban malaminmu na wannan makaranta da ya bayani, da irin kuma ni manufar da ta kawo ni gari ya gari tun daga cibiyar gudanar da jagorancin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatu Sunna, sananniyar ƙungiyar wa'azi na musulunci da Allah ya nufi a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya da kafawa shekaru 35 da suka gabata a wannan ƙasa ta Najeriya, a mazauninsa cikin wannan lokaci babban birnin jihar Filato, Jos, inda cibiyar wannan ƙungiyar take. To na taho da manufar ziyara ta 'yan wantaka ta musulunci. Tun muna da jajayen sawu da mahaifanmu suka kama hannunmu zuwa makaranta, muka yi ƙidayar baƙi, muka yi farfaru, muka yi hajjatu, kuma muna ɗaukan karatu na ilimi na fasara ta Alƙur'ani da hadisai a littattafan fiƙihu, a littafi tun daga ƙawa'idi zuwa Ahadari. In ka karantar da yaro, shi mai ƙananan shekaru yana koyan karatu, mai risala ya dubi hadisa na sallallahu alaihi wasallam ya ce kan na kashi fil hajr, kama ya rubutu ne ko zane akan dutse, ba za ka hure da hannu ka ce ayya ba iska ta bi ta kai ya canza ba. To sai ina tuna a Ahadarin an karantar da mu wa an yuhibba lillahi wa yabghudha lahu wa yarda lahu wa ya'mura bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar. Duk wani abin da za ka so, to ka so shi dan Allah. Da ka soyayya tsakanin wato iyaye da 'ya'ya a yi ta dan Allah. Idan soyayya ta zama ba dan Allah ba, sai mu ga ga wa'yansu 'ya'yan da iyaye an raba gari, kamar Annabi Nuhu da Kan'an. Kaga saɓawa tafiya akan hanyar Allah shi ya kawo rabuwa. Kamar Annabi Ibrahimu alaihi salam da Azara, su ma suna da dangantakar ta iyayen, amma an saba saboda Allah. To idan aka ɗauko uwa da uba aka ce su ma dan Allah za a yi zama tare da su, to kaga tsaya ina ce haka ma wa ƙani, miji, mata. Kaga na iyayen ma ai a wannan zamantakewa ta 'yan adam min babi aula. Kuma na zo wannan guri don Allah, na so shi Malam Muhammad Awwal don Allah, saboda na yi la'akari Da in aikin Allah za a yi, to ba dama fa a yi da ka. Da ana aikin Allah da ka, da Allah bai saukar da Alƙur'ani ya aiko da annabawa tun kafin zuwan shugabansu gaba ɗaya su karantar da dalilin halitta bayi ba. Kuma ka buɗe Alƙur'anin da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, ikaratu da sunan Ubangijinka wanda ya halitta, khalaqal insana min alaq. Allah wanda ya halitta al'insana mutum min alaqin, daga dalaki na gudan jini mai rataya a jikin mahaifa. Iqra wa rabbukal akram, kai karatu, shugaban halitta Allah yake gayawa. Kuma Allah ya nuna duk abin da muka samu kaɗan ko mai yawa kyauta ce daga Allah. To amma duk irin kyautar da aka ba mutum, in aka rega ciki ba ilimi, to ta gina ne bata shiga ba. Kai karatu wa rabbuka, kuma Ubangijinka Allah al'akram shine mafi karamci, mai baiwa, babbar baiwa da ba kamanta bayan halittawa, to sai ilimi. Don sai da shi imani zai inganta, sai da shi aikin bauta Allah za ta inganta. To sai na leƙa na ga wannan guri fa makaranta ce ta karantar da addinin Musulunci ba da ka ba, akan hujja, alkitabu wa sunna. Alƙur'ani littafin nan na Allah wanda ɓarna ba ta zuwa gare shi gabansa da bayansa, ba magana ta ka ba. Allah da ya nuna Alƙur'ani sai ya ce la yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Barna ba ta zuwa ga Alƙur'ani, babu wani wahayi da aka yi ya nuno Alƙur'ani kafin zuwansa ya soke shi. Haka bayan Alƙur'ani ya sauka, ba za a zo da wani kuma wahayi daga Allah kuma ya shafe hukuncinsa ba. Saboda haka da gabansa da bayansa barna ba ta zuwa masa. Wannan littafi mai girman daraja zancen Allah ne, dokokinsa ne a kunshe. Da aka ya ce tanzilun, saukarwa ce da ta zo min hakimin, daga Allah gwani mai ajiye komai a inda nan ya dace ya ajiye. Wato godadde shi ne ce min hakimin hamid. To sai na ga kuna karatu kuma ana aiki, ga makarantu, ga niyyar buɗe asibiti, gidan rediyo, talabijin, sa aikace-aikace kusa da nesa. To kaga Islam kenan za a karantar, shi ake yi, wanda Allah ya hana gidigat cewa duk abin da za mu yi karmi naka. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Karka kuskura ka ba abin da baka da ilimi a kai, domin hanyoyin nan na gane ilimi, ji da gani da tunani, mahasusatul khams, inna sam'a lallai ji, wal basara da gani, wal fu'ada da tunani. Shi ɗan adam almukallaf, sawa'un mutum ne ko aljani, kana anhu mas'ula, akan wannan jin da gani da tunani za a yi tambaya a kai. To kun ga wato dole in za ka so mutum lillahi, ka tara ya damu da bin Allah a ilmance, yana gudun abin da Allah ya hana a ilmance, wanda wannan Shine Allah ya mana baiwa da manyan maluman sunna a wannan nahiya ta Sudaniya, su Sheikh Usman bin Fodi suka zo suka yi jihadi, suka yi wa'azin musulunci a ilmance. Wayanda suka biyo baya lokacin da suka samu rauni suka ƙi karatu, Allah ya jeho turawan mulkin mallaka suka tarwatsa su, suka ƙwace gwamnati, aka dinga karya ƙa'ida ta rayuwar musulunci ɗaya bayan ɗaya. Da yake Allah baya barin al'umma cikin ɓata, sai kuma ya kawo mana masu jaddada shari'ar musulunci su yi faɗa da turawan mulkin mallakan a ilmance. Allah ya kawo mana a Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi, ya fara karantarwa, yana yi yana sanda, ya jefa darasi ya shekara 5 kafin ya yi ɗori. Likulli maqamin maqal wa likulli zamanin rijal. Duk inda aka tsaya za a yi magana, to akwai magana da ita ce cancanta a wannan gurin. Kuma duk zamanin da ka sani ta yana da yansu mazaje da Allah ya musu baiwa yadda za su jagoranci addinin musulunci a ka'idarsa. Ya zo yana wannan karantarwa, Allah ya haɗo masa wa'anda ya buɗe ƙirjinsu da gane tauhidi da bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har muka yi wannan tsuntuwa ta Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya. Ya tashi tun daga gidan uwa da uba a farfajiyar ilimi, wasu karatuttukansa a gurin gyatumarsa ya yi, ya gaya mana da bakinsa, wa'yansu a gurin mahaifinsa. Karatu ya bunƙasa har ya zo cikin birnin Bauchi, ya ɗora darasi a gurin Malam Ahmad na kan kusurwa. Daga nan ya zo gurin limamin Bauchi Malam Mahmud ta gamma da humullahu birhamatihi. Ƙarshe bayan ya zama malami, ya zo nan Zaria, babban birnin ilimi, wanda ya daɗe yana riƙe da tuta ta yaɗa ilimi a wannan nahiya, wanda sakamakon haka Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sakkwato rahimahullahu da ya zo zai kafa jami'a, sai zaɓi Zaria birnin ilimi, aka kafa Jami'ar Ahmadu Bello, wanda take riƙe da tuta ta rayar da ilimi. Sai dai kuma ilimi na da wani abun mamaki, ba ruwansa da launin fata, ba ruwansa da gado, ba ruwansa da gurin zama. Har irin ɓarnar da jahilci ya jefa a ƙasar nan, in an tashi neman karatu a je a rubuce-rubucen sha a sha, wai za a haddace Alƙur'ani, a kamo alhuda-huda wanda Hausa suke kiransa kahuhu, a yanka, a ƙone tokar, a yi rubutun sha, a wanke, a sha. Gardawa suka buga, aka sha, hadda bata zauna ba, aka sha, hadda bata zauna ba. Sai suka fito da wani kirari a Hausance, suna cewa ka huhu ko ka sha sai ka yi. To kaga wato ashe tarihin nan da na kawo na kafuwar Jami'ar Ahmadu Bello gaban zage-zage 'yan uwana na addini, na harshe, wanda wani lokacin suke cin gyaran mu, wani lokacin mu ci nasu. To ba dama wani kenan daga cikin samari ko maza ko mata ce mun yi sa'a tunda Jami'ar Ahmadu na nan a wajenmu, mu ba sai mun je makaranta ba. To ko ka sha sai ka yi. Kun.
Gani wannan ziyara da Allah ya ba mu, mu zo don san ku, kuna aikin Allah, kun yi amfani da jinku da gani da kuma lokacin da Allah ya ba mu don a yi karatu. Da lokacin ba ku adadin makarantun da sanadin Sheikh Ismaila Idris ya karantar muka bi ta a tsari da jituwa da juna da haɗin kai, to wallahi sai an daɗa takawa da ƙarfi. Abin da ya sa kuka ji a cikin jawabin Malam Muhammad Al-Awwal, a Sheikhun Al-Mubajjal, ya bayyana soyayyar na yi kira ahalin sunna mu taho mu haɗu mu yi tafiya ala siratin lahil mustaqim, akan hanyar Allah madaidaiciya. Ya ji farin ciki ya kama shi, ya ɗebi sashin ɗalibai ya je mazauninmu a headquarter Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, muka ini domin awa ɗaya ta karantar da addini da san juna. Na kira ta ini, ni ban ga laifin da na yi ba, domin in an tashi ranar tashi alkiyama ma gaba ɗaya, da wanda ya zo shekara 1000 da wani abu kafin ya bar duniya, irin zamanin su Annabi Nuhu alaihi salam, wanda samari matasa 'yan shekara 700 bakwai ne, da wannan zamanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa tsawon ran mutane lokacin girbi tsakanin shekara 60 ne 70, ƙalla ma yujawizuhunna, kaɗan ne wasu suke wucewa. To kaga in an tashi ranar tashi alƙiyama ba dama 'yan shekara 1000 su riƙa cewa mu ai mun daɗe a duniya, mun girme muku, mun sha kaza kaza kaza. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya yi magana da shi ta hadisul qudsi ya isar, sai ya nuna mana wannan zaman duniya kar wani ya je ɗauki wata hanyar da ba wannan ba. Ya ce inna ma hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffiyakum iyaha faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsa. Kar kai maganar na girme maka, na fi ka kuɗi, na fi ka tara karatu, na ka inna ma hiya a'malukum. Iyaka da wannan zaman duniya shine ayyukanku da kuka yi mai kyau. Uhsiha lakum, ko a fili kuka yi ko a ɓoye, ina kiyaye ku, ba abin da za ku yi ya ɓata a rubube. Kuma Allah mai tausayin bayi, Al-Latif, mu taɓuka kaɗan a aikin shari'a ce a ninka lada 10, in na ɗaga addini ne a ninka gida 700. In muka yi dace muka yi aiki na gari a daren Lailatul Qadari, Lailatul Qadri khairun min alfi sha. Sai mun shekara 84 muna yi, in ba a daren Lailatul Qadr ba, ba mu samu ladan da muka samu a daren Lailatul Qadr ba. Kai wani aikin ma idan muka yi aka ninka aka ninka, sai Allah ya ce kuma duk laifin da suka yi kuma a kankare. To kaga aiki mai kyau da ya dace da shari'a shi ake nema a gurina, a gurinka, a gurinki, a gurinku, a gurinmu. Saboda haka gaskiya na kwalla farai da in zo in sadu da ku, kuma na zo na ga farin gani. Allah ya ƙara mana albarka. To addinu an nasiha, qulna liman? Qala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa li'a'immatil muslimina wa ammatihim. Manzo Allah a gaban sahabansa alaihim ridwanullahi ajma'in sai ce addinu an nasiha, addini nasiha ce. Kaga da mun ji wannan, abin da zai zo cikin kwakwalwarmu shine ito za a ba da kyakkyawar shawara kenan, an yi nasiha. Inda muka bar wannan muka aje muka ga addinu an nasiha na da ma'ana mai faɗi fiye da haka, sai da sahabbai suka tambayi Annabi, ƙulna mu sahabbai muka ce liman, addini nasiha ce gawa? Qala lillahi, sai ce addini nasiha ce ga Allah. To kaga nan lalle kowa ya san ba ba da shawara ba ce, domin Allah Gajiyawa ba ta shafarsa, ba taɓa lokacin da ba Allah ba, dama yana nan. Allah ba zai ƙare ba har abada, kuma mai cikakken iko ne, mai cikakken ilimi, mai cikakken ji, mai cikakken gani. Da abin da muka samu da wanda ya same mu, billahi lazi la ilaha illa huwa, daga Allah ne. To kaga shi yaushe zai nema a bashi nasiha? To gashi kuma annabi ya faɗa, shi kuma wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. To me ma'anar nasihar kenan a nan? Shine ta Allah da ibada. Kada mu siffanta shi da wata sifa da bata cancance shi ba. Shi ɗaya yake a zatinsa Allah tabaraka wa ta'ala, shi kaɗai yake aikinsa, ba mai taya Allah aiki. Shi kaɗai yake a cikin sunayensa da siffofinsa, shi kaɗai ya cancanci bauta ga talikai duka. Wanda wannan ya kafu a zuciyarsa da bakinsa da aikinsa, ya yi nasiha ga Allah. Ashe nasiha ga Allah ta bambanta da yadda muke tsammanin nasiha ta ba da shawara. Wali kitabihi, addini nasiha ce ga littafin Allah. Mu gaskata Alkur'ani zancen Allah ne, dokokin da suke cikinsa ba kure a ciki, umarninsa wajibi ne mu bi bisa ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fasarta mana, sahabbai suka fahimce shi. Wani gurin ya zo a wajibi ko farilla, wani ya zo a sunna, wani ya zo a mustahabi, wani ya zo a kan wato khilaful aula, wani ya zo a kan makaruhi, wani ya zo a kan haram, wani ma ya kai ga kafirci. Allah ya tsare mu. To kaga wannan al'amari ko ba a dogon bayani ba, dole sai da karatu. To kuma inda Allah yana so, rana ɗaya, lokaci ɗaya, kankace mene wannan aiki, sai halitta mu tun daga na farko har na ƙarshe. In shekara triliyon yake so mai a duniya ya karɓi ran mai tashin alƙiyama, in ya so ya yi haka ai sai yi. To amma shi kuma Allah ba haka yi ba, sai ya sa za mu zuwa ne na duniya bi da bi, don biyayya dole ce. Don haka wani mahaifin wani, wani ɗan wani, wani jikan wani, wani mahaifin wata, wata mahaifiyar wani, haka aka yi mu daki-daki ana zuwa. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Jama'a, da Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, a gaya mun wanda wannan kiran ya ware a cikin mutane. Ni dai na san da ni. Sheikh Muhammad Awal, kana jin abin da na faɗa? Ya ayyuhan nasu ta haɗa da kai, shugaban majalisar malamai fa, maza da mata, yara da manya, wane ne ya ayyuhan nasu bata haɗo da shi ba? Sai Allah ya ce ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, ij'alu bainakum wa baina azabillahi wiqaya, ku sanya garkuwa tsakaninku da azabar Allah, bimtithali awamirillahi wajtinabi ma nahana Allahu anhu wa zajar. Shine abin da Allah ya ce mu yi iya ƙarfinmu, abin da ya hana mu ne sance shi. To kaga mun sanya garkuwa kenan yadda Allah zai rufa mana asiri ya yafe mana, ba zai mana azaba ba. Ittaqu rabbakum allazi khalaqakum. Jama'a, dukkan talikai waye mahalicinmu? Allah, Allah ne. To mu ji tsoron Allah wanda shi ya halitta mu. Sai Allah ya nuna duk da ya halitta mun nan bai ajiye mu tsarin kai da kai, kunnan doki, ba na gaba ba na baya ba. Sai ce min nafsin wahidatin, ya halitta mu daga wata rai guda ɗaya. Babanmu na farko, bari ma in huta wa sunansa? Annabi Adamu alaihi salam, kowa ya sani, da haka ma ake kiran mu yan Adam. Saboda haka ubanmu na farko Annabi Adamu. Ko a cikin mutane akwai wanda shi Babansa na farko ba Annabi Adamu ba ne. To saboda haka farko tukun Allah ya haɗa kanmu, bai yadda mu tarwatse ba, sai ba mu ubanmu na farko Annabi Adamu shi ɗaya. Wa khalaqa minha zawjaha, wato daga wannan uban namu na farko sai Allah ya halicci abokin gwami na zaman tare na wannan rai na Annabi Adamu, matarsa Hawwa'u. An sami gidan aure. Ya ku matasa, ya mu dattijawa, ya na kusa ya na nesa, wallahi da mu maza da mata, mai son kansa da lafiya ya aure. Idan kuma ka ƙi aure, to ka zama half cat. Domin an mutum ya ƙi aure, bari gaya maka wani ma'auni, din namijin da yake ya balaga, kar ma ka ɓata lokacin ka tambayarsa yana son mata. Duk matar da ta balaga ita ma tana son maza. Don wani guzuri ne da Allah ya kawo mu, kowa ba wata makarantar da ka shiga ka koyi cewa na kai in yi aure, ina ma da ina da mata. Kowa na da wannan, ita mata na da shi, namiji na da shi. Allah bai bar mu mu lalace ba, sai ya hukunta tsarin aure. Ya ba mu misali, ubanmu na farko Annabi Adamu ya halitta masa matarsa, wato ita ce na Hauwa. Haɗin kai koyar da mu cewa kai ɗan adam namiji ya aure, ke adam mace ya aure. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da yazo yana fasarta mana rayuwa, sai nuna mana cewa wato duk wanda ya aure ya shawo kan rabin matsalolinsa na rayuwa, sai kuma ya gwagwarmaya ga rabi a samu Allah ya yafe mu, ya rufa mana asiri, ya ciccika mana, mu haye mu tsira. Wa ya hayar da mu? Allah. Wa ya tsirar da mu? Allah. Saboda haka kar wani a hure mar kunne ya ƙi aure, ya zo yana waige-waige. Duk wata mai koriya a tamfa ta wuce sai ka waiga. To ya aure mana, ga hanya ta gaskiya mai kyau. To albarka aure haihuwa. Kar kai auren kuma kai an haife ka, ka riƙa zulumin kar ka haihu. Sai Allah ya ce wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Sai Allah ya watsa irin albarka na samun haihuwar rijalan kathiran wa nisaa, ‘ya'ya maza da yawa, wa nisaa da ‘ya'ya mata da yawa. Tab, duniya ta cika. Yaya za a yi mu zauna lafiya? Wani ya fi wani tsawo, wani ya fi wani gwaɓi, wani ya fi wani farafata, wani ya fi wani karatu, wani na gabar, wani na yamma, wani na kudu, wani na arewa, wani mai dukiya, wani talaka, wani mai mulki, wani wanda ake mulka. To gashi duniya ta cika, ya za a yi mu zauna lafiya? Sai sake ɗauko hanyar zaman lafiya, ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku tsare dokokin Allah. Ba abin da zai zaunar da duniya lafiya sai shari'ar musulunci, sai tsare dokokin Allah. Inda duk aka shirya wani wayo, wallahi a yi ma a je a daka kai da dutse ba a samu hanyar fita ba. Hanyar nan ta Allah ta addinin musulunci ita ke nan tilo, za a iya tafiya a samu zaman lafiya saboda tsoron Allah. Jama'a, wai shin ruwan sama ne aka daina mana a Najeriya ake fama da yunwa, wa'yansu sun a cikin mu duk sun karace? A'a, rashin tsoron Allah ne yasa wa'yansu suka cinye kuɗi a nawa tunani. Shin wai ƙarfin da mutane suke da shi suke tare hanya, suke yi wa wasu duka, wasu ma su kashe su, su ɗebe musu dukiya, inda tsoron Allah za a yi haka? Kaga da tsoron Allah da ba ɓarawo, da tsoron Allah da ba 'yan siyasa azzalumai, da tsoron Allah da ba maza mazinata, da ba mata mazinata, da tsoron Allah da akwai tausayin na baya, da tsoron Allah da akwai ganin girman na gaba. To sai Allah ya nuna mana Tunda ya halitta rijalan kathiran wa nisa'a, yadda za a yi mu zauna lafiya, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ba kuma wanda bai san Allah ba. Allazi tasaaluna bihi wal arham, wanda da shi sunansa ma kuke magiya, don Allah abin kaza, don Allah a yafe ni. Da sunan wa aka yi magiya? Wanda zaka wa din ya san Allah din, kai da kayin ma ka san Allah. Saboda haka Allah nan da kuka san shi kuke magiya da sunansa, ku ji tsoronsa. Wal arham, ku ji tsoron yanke zumunci. Kara ce babanka ya haife ku ko kaza, amma bai da daraja, bai da girma. Ko kuma Malam Muhammad al-Awwal ya tashi, furfuran nan tasa ta yi sammako, ba dan ɗawainiyar karantarwa da wahalhalu na tsayawa ya karantar da ku ba, watakila da gashinsa bai fari kamar haka ba, wala Allah. To dan Allah a ce duk karantar wannan da ya muku baya da girma, baya da daraja a gurin ku, wannan ɗauka alhaki ha'ina. Duk mutumin da ya ce ubansa banza ne, to in kai kana cewa me ake kira banza, to wannan ɗin kaga banza ganin idanka. Wanda ya ce malaminsa banza ne, shine banza. Matar da ta ce mijinta banza ne, ita ce banza. Talakan da ya ce shugabansa mai adalci banza ne, shine banza. Da menene? Da Allah baya son mai biyayya, sai halitta mu rana guda ba a riga kowa ba. A gurin Allah mai sauƙi ne. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Iyaka al'amarin Ubangiji halitta ga bayi ba wata ta taɓurza bace a wajensa. Idza arada shay'an, in yayi nufin halitta wani abu, ba neman sinadari, ba neman masu taimakawa, an ya kula lahu shine da ya ce da wannan abin da yake so ya halitta, kun kasance, fayakun, sai abin ya ta kasancewa yadda Allah yake so. To kaga tun da ya yi mu ubanmu na farko Annabi Adam, to biyayya yake so mu yi tsakanin ɗa da uba. Aka riga halitta miji kafin mata na Hawwa'u, biyayya aka koyar da mu. Iyaye kafin ‘ya'ya, ‘ya'ya kafin jikoki, bi da bi, bi da bi, bi da bi. Saboda haka yaya aka yi gashi bayan musulunci hijirarsa na shekara 1200 da shekara 34 bana, da 400 ko da 34 bana, amma muna cewa makaranta da za a karanta Alkur'ani, hadisi, karantarwa akan yadda salafus salih suka tafi. To salafus salihin ina ɗaya yanzu sun wuce, amma ba su suka yi almajirci a gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To an kace kai ba ruwanka da su, to kai ma ba kowa ba. Idan ka ce fahimtar su baka damu da ita ba, to kai ma baka da wata fahimta. Yanzu ga misali, yana da kyau idan Malam Muhammad Al-Awwal zai yi bincike akan Sheikh Ismail Idris, daga cikin wanda zai wa tambaya ya mun da meye na rayu da shi, mun yawon wa'azi tare, mun kwana tare, na ɗauki karatu a gurinsa. To ina da bambanci da wanda shi labarinsa ya ji, ko babu? To muna university, sai wani ya zo yana ba da lacca, sai ce su sun fi sahabbai ilimi. Subhanallahi, na ji yar jikina ba daɗi. To sai wani abokin karatuna sai ce na ga hankalinku ya tashi. Ya ce to a lokacin sahabbai babu Bukhari, ba Muslim, ba kaza, ba kaza, ba kaza, ba kaza, saboda haka su sahabbai ba su ga wannan ba. Da haka ya yi tadda na gaba wuce, ya fi sahabbai wato ilimi, in ji shi can a bakinsa. To sai wani abokina Malam Abdullahi, ba zan karasa sunan ba don kar adireshin ya yawa. To sai ya ce mun, to ai kaji ya ba da hujja. Na ce ta me? Ya ce ai wai su sun karanta kaza kaza. Sai na ce to, sai na ce Malam Abdullahi, ya ce, na ce ka gane na Yawa, na ce to ni na san Sardauna dahir, na san Sardauna, na ji maganarsa da komai da komai. Sai na ce to bayan wucewarsa an rubuta littafi dangane da Sardauna, My Life. To sai ka zo ka karanta My Life, baka taba ganin Sardauna. Ni kwa da shi muka yi ta hira. Don haka saninka da My Life kafi ni sanin Sardauna. Ya ce ga nan kan gaskiya ban fi ka ba. Na ce to su sahabbai wani rashin gata suke da shi a gurinku da za a ce sun zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun yi yaƙi, sun ci abinci tare, ya aike su, sun ji maganarsa, sun ga ranar da yake cikin fara'a sosai, sun ga ranar da wani ya taɓar gaza fuskarsa ba ta amsa ba domin shi baya goyon bayan abin da ba daidai ba, a ce wanda ya zo ya gani an rubuta wai shi ya fi wanda aka yi da shi. Na ce kai kaga wannan tayi, ya ce wallahi Allah ya taimake ni na gane. Kun gani, rubutu yana neman malami. Wanda ya ce malaminsa banza ne, shi kan ya gama asara. Domin Izziya aka ta sama rubutawa, sai aka zo wani kawai sai ya zo shi tafi da malamin, tafi da malaminka, tafi da malaminka. Wai shi zai iya gane abu ta kwamfuta ko ta kaza, ba sai ya abin nan ba. Sai ya ɗauko ya iya karatun Hausa, ya zo mai Izziya ya yi bayanin yadda wato najasa idan mutum na sallah ta zuba a kansa, sallarsa ta ɓaci, sai ya kaza. Kawai da ya zo ya ce ya jama'a, ya ce don mutumin da aka haɗa a masallaci ana sallah sai ungulu ko wani abu mai najasa ya yi kashi a kan kwanan masallaci, sallan mamu duk da liman babu. Aka ce kai, mutane suka je duk da dai suka ce kai ko ba mu karatu ba mu mun daɗe mana anya. Sai aka zo aka ce to a ina? Ya ce da hujjata ina yake, ya kawo Izziya aka buɗe. To a gurin boko ba bambanci tsakanin rubutun masallaci da masallaci. A boko ko da bambanci? Ku ne malama. Da in an zan rubuta masallaci da masallaci a haka da bambanci, sai ka duba gaba ka duba baya sannan ka ga to ka fidda ma'ana ko. To shi da ya ga wato an ce idan najasa ta zuba akan masallaci ta bata masalla, sai ya ce in najasa ta zuba akan masallaci, sai je shi bai fahimta bai je zai kashe mutane da ka rashin malami. Da malami ya yi haka. Ya jama'a, wanda ya karantar da kai karatu tsakanin daraja da koma bayanci mai Allah ya bashi ka ga yadda ma za mu gane karantarwa. Allah ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da annabawa gaba ɗaya zuwa ga duniya, ko ba haka bane? To ya kaga daraja da girma irin ta annabawa? Ya kaga daraja da girma irin ta shugaban annabawa da manzanni gaba ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam? Babban aikin su shine karantarwa. To sai mutum ya ce malamin sa banza ne, to sai mai addu'a mu fita a guje mu bashi kai ya shafa mana. Bayan haka ya jama'a, akwai wajabcin biyayya tsakanin na gaba da baya a tsarin musulunci ko babu? To kuma ƙa'idar shi na gaban gaba fa da gabanta, la da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliqi. Da yadda ka kai da daraja da girma, to ba za a maka biyayya a haɗa kai da kai don a saɓa wa Allah mahalicci ba. Sannan kuma a haifi 'ya'ya maza da 'ya'ya mata a watsar da su watsa a ɗakin duniya, ko a ce za a ɗora su a kan gargajiya, Allah bai yarda da wannan ba. Don mun taɓa ganin abin mamaki, wani mutum wai ɗansa ya zama ɗan izala, sai aka zo aka ce yadda suka yi makwabtansa suka zo aka ce wane ɗan nan naka ina gani na so ya zama ɗan izala. Ya ce menene? Ya ce ba ka jin yadda yake yin kiran sallah irin na Larabawa?
Wai yana fitar da makharijul hurufi, yana bin ka'ida, wai a bakinsu can wai zai lalace. To da Allah ya taimaki wannan dattijo sai ya ce, kai, amma ko kun bani mamaki, yaron nan ƙiriniya da ya taso da ita har gidan 'yan caca ya yi ta zuwa, ba ku taba zuwa kun yi min kun ce mun ga yaro yana caca ko yana karta ba, su zauna da karuwai suna yi a sawa wata ganye, ba ku kawo ƙararsa ba, sai yau da ya kiran sallah, abinda aka ce mai yinsa ranar tashi alƙiyama zai tashi da wani kyakkyawan wuya dogo. Ya ce to ku tashi ku bani guri, inda wannan shi da izala ne ma ubansa ma dan izala ne. To kaga za a yi biyayya ne akan yadda shari'ar Allah ta ce. Tuni ba tsawaita jawabi zan yi ba, don na ga lokaci ya sa kai ainin. To amma abin da nake so da mu gaba ɗaya ko matasa, kun ga haɗin kan nan ba ra'ayi ba ne. Allah tabaraka wa ta'ala ne ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ku yi riƙo da igiyar Allah jami'an gaba ɗaya. To ka san da yake Alƙur'ani littafin Allah ne mai bayani. Wannan an ce maka gaba ɗaya sai ya sake tambaya kamar yaya kenan gaba ɗaya. Allah ya ce wala tafarraqu. Ko yanzu ma baka gane ba, ka kurarraba. Mu haɗa kan igiyar Allah, addinin musulunci, alƙur'ani, hadisa na sallallahu alaihi wasallam. Alƙur'anin da hadisin an aiko ne zuwa ga mutane manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah ya zaɓa masa bayansa managarta, su ne suka zama ɗiban fada suka amsa. To fahimtar da su na farkon suka yi, baka isa ba yanzu ka zo daga baya ka ce za ka rushe ta da gidadancinka. Saboda haka akwai bayani na fiƙihun musulunci. Duk muna da wani abu a zamanin nan wai sunansa mai tatsi ne ko menene ko Boko Haram kawai. Sai mutum ya zo ya ce maka Ƙur'ani kawai ba ruwansa da sunna, shi ba ruwansa da fasara. Ƙur'ani kawai ba ruwanka da fasara, eh. To ga ya min ran nawa ga watan nawa da za a saukar da Alƙur'ani aka yi kuwa cikin duniya a zuwa taro a wani fili ga Alƙur'ani nan daga sama kowa ya daka wawa ya ɗauka ya je gidansu? Babu. Akwai wanda aka aiko da shi. Wane ne? Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama. Kuma Allah ya ce ya yi bayanin Alƙur'ani. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Wa anzalna, mun saukar, ilayka, zuwa gare ka ya Rasulullah, ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adh-dhikra, alqur'ani. Ɗaya daga cikin sunayen alqur'ani akwai adh-dhikr. Litubayyana, dan kai bayanin shi adh-dhikra ɗin nan, ka bayyana ma nuzila ilaihim, abinda aka sassaukar zuwa gare su su mutane cikin shekaru 22 da wata 2 da kwana 22, ko kuma wani ƙaunin a haɗe kawai a huta a ce cikin shekara 23. Ka bayyana musu ma nuzila ilaihim, abinda aka sassaukar zuwa gare su. Shin ai bayanin da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai wa mutane shine a wannan ayar, ko ba shi bane? Ayar tana cikin ayoyin Alkur'ani ko babu? Idan mutum ya karyata bayanin da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi na hadisi, wanda wani ya yi da bakinsa mai tsarki mai daraja, wani ya yi da aikinsa wanda yake na daidai, wani ya yi shi da tabbatarwa da yawa sahabbai, wani ya yi shi da irin kyawawan halayensa na haƙuri, na fara'a, na kaza, aka dunkule gaba ɗaya ya zama bayanin Alƙur'ani yake mana. To sai wani ya zo ya ce shi bayanin ne baya so, shi dai gundarin Alƙur'ani kawai zai ɗauka ya je ya yi gaban kansa. Saboda haka in kai wasa sai ce maka kai sallar Juma'a ƙarfe 9. In kai wasa sai ce maka mata tana haila za ta kewaye Ka'aba ta yi ɗawafi. In kai wasa, tunda shi ba ruwansa da fasara ta hadisi, shin za a iya ɗauka Alƙur'ani ba fasara hadisi a iya tafiya da Alƙur'anin a gane akwai wanda aka aiko da Alƙur'anin ya isar ko babu?
Shine manzon Allah Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma dole sai da fiqihu. Me misali? Yanzu kaga idan ka ce iyakaci Qur'ani kawai, ba kai daidai ba da sauran magana. Akwai hadisi, Qur'anin kuma shi ya tabbatar da Alqur'anin, ya tabbatar da hadisin. In ka dawo ka ce Qur'ani hadisi kawai ba fiqihu, nan ma ba kai daidai ba, dan Qur'ani shi ya tabbatar da Qur'anin, ya tabbatar da hadisin, ya tabbatar da fiqihu din. Kuma ga yadda zaka daɗa ganewa. Mun gane wanda suka ce Alqur'ani ba hadisi sun bata, an gane wannan? To wanda suka ce Alqur'ani hadisi ba fiqihu su ma sun bata. Ta yaya? Gashi jama'a, in mun zo za mu yi sallah, cikin hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wanda ya magana akan kabbar harama ko babu? Cikin hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wanda ya magana akan karatun Fatiha ko babu? Cikin hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wanda ya magana akan amin bayan Fatiha ko babu? Cikin hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wanda ya magana akan tahiya ko babu? Akwai. To da kabbarar haramar da Fatihar da faɗan amin bayan Fatihar da tahiya ɗin, a hukuncin sallah ƙarfinsu ɗaya ko wani yana gaba da wani? Wani in ka karya shi sai an sake sallar, wani in ka karya shi za a iya yin ƙabliya a ɗora, wani in kai zarɓaɓiya kai a ce kai ba a ka ɗora, wani in kai sai a ce a'a ba komai, sallar ka ta yi, sai dai ranar tashi alƙiyama an tashi ba da lada, wa'anda suka hada da hadda mustahabin nan za su fi ka samun gwaggwaban lada, amma sallar ta yi, ko ba haka bane? To kaga a ina ke sanin farilla, sunna, mustahabi kaza? Sai a fiqihu. To kace ba ruwanka da fiqihu, to ba ruwanka da addini. Saboda haka kana iya yin sujada ba adiya kenan in ka manta baka ce amin ba ko qabliya, sallar ka ta ɓaci in ka ga dama, amma baka ga dama ba, dan addinin ba naka bane. Inna dina inda Allahil Islam. To saboda haka kafin tsaya jama'a, gaba ɗaya mu ci tsoron Allah. Duk wanda tsoron Allah ya kubuce masa to yayi asara. Mu bi sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ilmance. Duk wanda ya addini ya ce Alkur'ani kawai ba sunna, baya da addini. Mu karanci fiƙihun musulunci a gun malamai, kar ka yi malantar kanka da kanka. Allah zai tausaya mana ya sa mu ga irin hasken nan da yalwata irin ta musulunci, mu yi ta tafiya ala siratillahi mustaqim akan haske. Sannan daga ƙarshe na baya ya ga girman na gaba. La ilaha illa huwa, matar da ta ce mijinta banza ne za ta yi ta yawo a duniya. Dan mutum ya gwada ya gwada ya zo shi ne miji, ta shaƙe mar wuya. In wani ya haƙura, wani fa ba haƙura zai yi ba, tunda yake akwai ƙofar aure, akwai ta saki, duk da cewa halaliya ce da Allah baya so. Wallahi wani ya fusata sai ya rintsa ido ya sauta. In ta koma ta sake marin wani, shi ma sai a sake haka, sai a dinga lissafin ta zauna gidan kaza, ta ɗanta wani na gidan wance, wata na gidan ina mata. Wallahi dai ba kaddara ba, a cikin yabo da suka, to ɗaya ta fi ƙarfi a jikinta. Saboda haka mata su bi aure, mu kuma mu rike su da amana. Malama a daure wahala a yi karatu, kar a yi karatun 'yan duniya. Karatun 'yan duniya shine karatu daban, aiki daban. Shi wai malantarsa gyaran nahawu kawai. Sai Allah sarki ya sa Allah malama na an sawa mafa'ulun bihi kisra. To lalle bai kamata a sawa mafa'ulun bihi kisra ba, wannan yayi daidai. Amma ina amfanin mutum ya zo ya ce waya harimu alaihi al-kadhibu wal ghibatu wan namimatu, ya fasarta ras, baki ya jawo, fasara ta jawo, amma da ya kwance-kwance shi ya raraka ƙarya, sai da mutane suka rika ce waye faɗi magana, ka cewa naka ce kai wannan mutum akwai mutumin banza. To ina karatun jama'a? Daga cikin abubuwan nan misali guda biyar da aka ce sai Sun tabbata tun a ce wanda ya ruwaito hadisin yana da su, ai akwai adalci. Makaryaci ma adali ne. Tun ka zo ka ce ka haddace hadisi 1000, ya to karanta, sai ka karanta. A cikin ƙa'ida maƙaryaci ba a cewa hadisin da ya karɓo shi ingantacce ne, ko ana faɗa aka ramakallahu? Yawwa, to sai ka ce ka haddace hadisai kaza, amma ƙarya kai maƙaryacin garinku ne, kai mayaudarin garinku ne, kai makwaɗaicin garinku ne, kai ragon garinku ne, kai mai ha'incin garinku ne. To haddan nan taka sai fa a zo na mu ga irin su Imamu Malik, sai ya je malami ya bashi hadisi ya ƙi karɓa, wani malamin ya bashi kuma wannan hadisin sai ya karɓa a gurin wannan. In an ce menene cewa wannan da yaudara, tun da mayaudari ne ba zan karɓi nasa ba, wannan tun da ba mayaudari ba ne zan karɓi nasa. Jama'a muna son bin addini dan Allah, mu riƙe tauhidi da kyau. Duk abin da ya shafi shirka kar mu yarda da shi. Mu girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, ku yi hankali da shi'a da duk wanda ya kwance-kwance kira sunan Sayyidina Abubakar Siddiq ya zage shi. Tuni ban ga ta inda za a yi Allah ya ba bayansa shaida wani ya je tunga ya riƙa zagin su, ya ce kuma ya ji ya gani ya ja ya cike shi ma mai addini ne. A ce wani addini? Ya ce na musulunci. Jama'a, wani littafi Allah ya saukar manzo Allah na Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Alqur'anul Karim. A ciki ne fa Allah yake cewa wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansari wallazina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu, zuwa ƙarshen aya. Marigaya wanda suka gabata ɗiban fari, salafu salihi na farko, Allah ya yaba musu. Zai kuka kasa ganewa ya ce minal muhajirina, daga muhajirun. Sai na Abubakar yana cikin muhajirun ko ba ya ciki? Shi ne na farko. Sai na Umar fa, Nana Aisha fa. To Allah ya yaba musu, mahalicin kowa da komai, wanda ya san komai ya san kowa, hatta abin da muke sakawa a zuciyarmu Allah ya sani. Ala ya alamu man khalaqa wa huwa latiful khabir. A ce wanda yayi halitta bai san halittar ba, waye mahalicin? Allah ne, ya san saka zuci. Sai ya ce to shi ya yarda da sahabbai, yaddar Allah ta tabbata a gare su, muhajirun al'ansar radiyallahu anhum, njuwa nji Allah a ina? A alqur'ani. Shin da wani zai ce shi wannan gurin ne ya karyata a alqur'ani, to ai ya karyata duka, ko ba haka ba? Saboda haka kun ga zagin sahabbai ba addini ba ne, zagin sahabbai ba musulunci ba ne, zagin sahabbai ba hanyar tsira ba ce. Duk farfagandar da ɗan shi'a zai zo ya maka, in zai kwanta ko ya kwana a tsaye zubar yana sallah, to wannan soke abin da Allah ya yaba ya kassara shi. Saboda haka ku matasa, Allah ya ƙara mana albarka gaba ɗaya, ka mu gaba ɗaya, kar wani ya zagi sahabi, kar ya masharri. Hakan nan da wanda suka biyo baya bi ihsanin da kyautata aiki, aka bi salon wa'yancan ɗin, insha Allah hanni har malam har ku har mu Allah ya nufa. So da haka idan wayansu suna tsalle-tsalle gefe, an ce ga kwazazzabo can wanda ya zunduma sai ya yi tafiya shekara 70 ya je ya dira a kan mashi. To kaga mutum yana ce shi ya yi tsallan a bi shi. Saboda haka mai hankali da su, hatsari ne. Kuma za ka iya ganewa wallahi daga cikin abin da ina tuna yana min daɗi, ya kai ma in ka tuna yana maka daɗi, shine kowa an san mahaifina, ka san ya fi wuya sani
An san
mahaifina. Yawa, ma'ana ina da ubana, kana da mahaifinka, muna da mahaifanmu ko? Wato mahaifi kai darajar da Allah ya sa yake da ita dangane da ɗa, Wallahi ta kai ta kawo. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Da za a ce ga mahaifin wane can a juji yana tsince-tsince, ya fi sauƙi da a ce baya da mahaifi. Ko bai fi ba? To kaga sai shi su zo su fito da mutane maza da mata kawai a layi. Kaga doki wawa, yaro wawa, ga mata ga namiji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ido baina anfasir rijali wan nisa'i. Aka ce kai maulidi jama'a a haɗe. Aka je aka aro aran badujala a coci coci, aka ce a buga kai hankalin kowa ma ya firgita, mai ƙwaya ya ɗan yafa. Sannan goro ne baya da mata ko tuzuru ne, aka ɗauko 'yan mata aka ce su hautsuna su yawo. To wallahi akwai abin da ake nufi a koya musu na karya tarbiyya. Idan aka je aka sadu aka haife wani a wancan layi, to waye babansa? Wani ya ce a shi ne babansa. Aka ce mai? Ya ce ai mata ya aure ta da safe, ya sake ta 12, wannan shi ne ya aure ta da magarba, ya wannan ya aure ta da asuba, su uku ne suka kwana da ita ranar. To dan waye a cikinsu? Ina tarbiya? To mutum yanzu yana so ya kawo maka wata falsafa ya ɓadda kai. Ya ku matasa, wallahi ku yi hankali, kuma mu haɗa kai akan gaskiya, mu haƙura da junanmu. Amma duk haƙurin da za mu yi fa, ba abin mushiriki sallah, domin shi da Allah ya riga ya saba. Abin da ya zaka je na ce ahalin suna da mu zo mu haɗa kai. Me damuwa ta dan na zo makarantar Malam Sheikh Muhammad Awal, ga sunanta Darul Hadis, ni kuma ga makaranta da Jama'at Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta kakkafa, duka muka koyi tauhidi, muka koyi sallah, muka koyi azumi, muka koyi zakka. Shi a Zaria, ni a Jos, wannan malam a Kano. Me zai cuce mu? Da fari da baki, me zai cuce mu? To amma sai wani mutum ya zo ya ce shi shehun sa lam yalid wa lam yulad. To malam, in shi ya haife ka, kakka bi shi sallah, dan baka da ita. Ya kafurta a tsakar sarari. Kuma sun yi ta zagin mu, wai dan me za a daina bin yan ɗariƙo sallah? Aka ce kun zagi Alƙur'ani, kun majafayi a Salatul Fati. Yan izala jahilai, ji malaminsu. Aka ce menene? Ya ce wai sun ce wai dan an ba Salatul Fati daraja da tafi Alƙur'ani can bakinsa, wai shine aka ce, ko kuma dan mutum ya ce shehun sama Allah ne, wahadatul wujud, suka ce wai jahilci ne sa. Allah mai hana kunya ran gaskiya. Sai ga Malam Ɗahir Bauchi, yan jarida sun tare shi, suka ce ga wani ya ce dan ɗariƙa ɗan uwanku ya ce ya zagi Allah, ya ce Inyas shi ma lam yalid wa lam yulad. Sai ya ce ai wannan kafiri ne. To kaga karantarwar izalan ya fara zama cikin almajirai. Sai Sheikh Isyaku Rabiu, yan jarida suka je suka ce ga wani fa yayi wa Allah jafa'i, ya ce Shehu Inyas lam yalid wa lam yulad, ya ce ai wannan kafiri ne. To kaga ya zo ci ma ya ci cikin wanda ya kafirci a ce kafiri, shi ma ya faɗa. Sai ga Malam Abdul Jabbar ya ce kai, ya ce su fa sun san abin da zurfi zurfi zurfi. Ya ce wannan da ka je na ka tobaran nan a layi akwai masu sa shi a ɓoye. Ya ce to ya san yadda zai, ya ce ya ku yan izala, ya ce ku shiru abinku. Ya ce shi zai fita ya bar ɗariƙa ya sai gireda ta hujjoji, ya ɗauki gireda hujjoji da Alƙur'ani da hadisi ya darkake ɗariƙo. Ya ce tun da wannan ita ce ɗariƙa, Allah ya tsine mata albarka. In ji Sheikh Abdul Jabbar. Ko ni na faɗa? Mu mun riga shi faɗa da daɗewa. Wace duk wanda ya zagi Allah baya da addini, kafiri ne. Duk wanda ya ce gashinsa ya fi na sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce rashin musulunci ne ya sa shi faɗa. Duk wanda ya taro ƴaƴan musulmi ya kassara su, irin abin da aka yi a jihar Kaduna a wani gari, Saboda sun mammana hoton shehinai, an hana su jin wa'azi, an hana su koyan karatu da sauransu. Ana guda ba su kai 100 ba suka je suka tare babban gari, yadda suka kori mutum 60,000 a mako. Sannan kuma samari majiya ƙarfi sai a zuwa ce kwanta, sai kwanta wa anne, sai a yanka, sai a ce next, sai wani mai sake kwanta. Kowannan shine maganin mutuwa uku. Jama'a, shirka tana sa mutum shakka da tsoro da kokwanto da rashin gaskiya. Allah ka nesanta mu daga shirka, ka ta shafe mu, ka ƙarfafe mu da tauhidi. Ba inda za a je a samo tsaro dahir tun daga duniya har kabari har ranar tashi alkiyama sai a tauhidi. Walladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Wanda suka yi imani ba su gauraya imanin nasu bi zulmin da shirka ba, to ulaika lahumul amnu, wayancan su ne suke da tsaro, zaman aminci a duniya da cikin kabari da ranar tashi alkiyama. Daraja da girma ta ɗore mana har gidan aljanna firdaus da rahamar Ubangijinmu. Walazina hum muhtadun, kuma su ne shiryayyu. Allah ka sa muna daga shiryayyu. To jama'a, ina ganin nan ya kamata in diga aya da karanta wannan aya: ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. La yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. Allahumma ij'alna min ashabil jannati. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda suka ba da gaskiya, ittaqullaha, ku tsare dokokin Allah. Ya Allah, dan Allah samari a kula da tauhidi, dan Allah ku yi karatu, dan Allah abu Allah, abu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a ilmance, ilimin shari'a, a girmama wa'anda Allah ya girmama na daga sahabban annabi da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, a daraja uwa da uba da wa da ƙani, a yi adalci da tausayin makwabta, mai wani abu na alheri don Allah taimaka mutane. Jama'ar mu na wahala, an samu muguwar gwamnati, an cuce mu, 'yan kwaɗayi sun kwashi kuɗi, an jinga da su, za a yanka ubansu sun karɓi kuɗin haka, za a yanka uwarsu sun karɓi kuɗin haka. Yau gashi nan kowa na cikin masifa. Allah ka ba mu kyakkyawar mafita. Ittaqullaha wal tanzuru nafsun ma qaddamat ligad. Kai, kowa ya nazari ya duba me ya gabatar ne dan gobe kiyama in an zo awon aiki Allah ya dora a mizani mu hai. Kana da tauhidi, kana salloli guda biyar cikin dare da yini akan ilimi, kana zakka ga dukiyar da Allah ya baka, kana aikin haji, kana kyauta, kana sadaka, kana kyautatawa mahaifiyarka, wanda za mu zo ranar tashi alkiyama a ɗora a mizanin lada. Kana karatun Alkur'ani, hadisi, kana daraja malumanka. Wani tanzuru nafsun ma qaddamat li ghadin. Oh, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ashe ma duniyan nan ba daɗewa ake ba. Ku ji, duk shekarun duniyan nan, ranar tashi alƙiyama sunanta gobe. Ashe nan ini ne kawai. Ashe duniya gaba ɗaya yini ce, ba a kwana ba a duniya. In an kwana miliyan triliyon, to Allah ya kira ta gaba ɗaya gobe ranar kiyama ce gadin. Wal tanzuru nafsun ma qaddamat ligad. Ina hanyar fita? Allah ya ce wattaqullah, ku ji tsoron Allah, kuma wala takunu kallazina nasullaha, kar ku kuskura ku bi ta 'yan duniya wanda suka manta da Allah. Ana ce ku zo mu haɗa kan aikin Allah, suna ce sai sun ga dama. Ko kuma ana ce ku zo mu haɗu, mu haɗe kwaɗayi, mu gina ƙasarmu, mu gina ilimi, suna ce su ko kafiri ko wane ne in ya ba su kuɗi za su ci, in an so a mutu. To mugun fatanku ya koma kanku, ya koma sharanta. Saboda haka kar ku zamanto kamar wanda suka manta da kansu.
Fa ansahum anfusahum, sai Allah ya mantar da su kawunan su. Yanzu fi sabilillah, in ba wanda ya manta da kansa ba, a ce wai kai mai maka darasi a university kafiri, mai maka allura a asibiti kafiri, mai sayar maka da burodi a gari kafiri, mai sayar muku da kayan tayar mota kafiri, wanda za su yi muku aikin nas kafiri, sannan 'yan tsiraru. Mu ga mu da yawa, ga kyan hali, ga ƙarfi, ba mu karace da giya ko shan kayan maye ba. Waya ma wayansu sun ɗaure ma mutane ƙwaƙwalwa, wai sai zai zubawa kafirai ido, wai su zo su yi. Kai samari, kowa ya je shiga makaranta, ku je ku yi aiki, kar ku yi sata, kar ku yi caca, kar ku yi zina, kar ku yi damfara, kar ku bi 'yan duniya. Mu tare mu ba Allah, Allah zai rufa mana asiri, zai fitar da mu daga wannan muguwar matsaya. Allah ka tausaya mana. Wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum.